Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zaman Gidanmu, kashi na 16. Wasila kuwa tun wajen 6 ta iso gida, da yake Samuel ya yi gudu sosai. Tana shigowa su Jamila ba sa gidan, sun tafi yawon iskancin su. Koma ta shiga bedroom ɗinsu, ta iske Abdullah baya gida, kuma tun tana hanya take kiran shi bai ɗaga ba. Hankalinta duk ya tashi, ko da suka ƙaraso gida ba ta cikin nutsuwarta. Ranta ya ɓaci, wayarta ta ɗaga ta kira su Hafsat, ta ce daga ɗaga kiran ta yi musu faɗa, tana tambaye suna ina. Jamila ce ta amsa tana faɗin suna kulab amma yanzu za su dawo. Bata damu ba balle ta yi musu faɗan zuwa kulab ɗin da suka yi. Tambayar su ta shiga yi ina di. Jamila ta ce su ko da suka tashi da safe ya fice daga gidan, amma kuma kafin su fito sun ga Emeka ya dawo da mota shi kaɗai. Jin haka ya sa hanjin cikin Wasila ya kaɗa, katse wayar ta tana gumi. Harabar gidan ta fita da gudu kamar za ta kife, tana kiran tana ƙare ma furadan motar Abdallah kallo. Ashe tun lokacin da suka shigo motar na wajen, rudewar da ta yi ne ya sa bata lura ba. Sai ta tsaya tana ƙare motar kallo kafin ta ce kwalawa Emeka kira. Yana ɗakin sa ya ji kiran madan, da gudu ya fito. Tun daga nesa ta fara jefo mai tambayar ina ogan shi. Durkushewa ya gabanta, don baka isa ka yi wa Wasila magana a tsaye ba sai ta mare ka bayan ta ci ubanka, kuma daga ranar ka ba aiki a gidan. Kuma ta zauna don Wasila ce mijin Abdallah. Abdallah kuma matar. Sai abin da take so ake, kuma sai wanda ta ga damar aiki da shi za ta yi. Shi Abdallah ɗan abu ne kawai kamar raƙumi da akala. Lokacin da Emeka ke sanar da Wasila ya kai yallaɓai airport ya shiga jirgin zuwa Bauchi. Hannu ta dafe ƙirji kamar za ta kifa saboda tashin hankali. Cikin gidan ta runtuma har tana gurɗewa saboda tashin hankali. Emeka da Samuel har suna ƙunshi dariya saboda ganin yadda take tafiya tana komawa cikin bedroom. Tana komawa cikin bedroom ɗinsu ta ɗauko wayarta, hannunta na karkarwa ta shiga lalubar lambar Mamsi. Mamsi na kiran Wasila gabanta ya faɗi. Tana daga kiran kuwa ta fashe mata da kuka. Tana sanar da ita shikenan Mamsi, sun cika burinsu. Ko da na dawo Abdullah ya tafi Bauchi. Yanzu Mamsi ya zan yi? Wallahi zuciyata tana min zafi. Da zarar na tuna yana wajen makiran tsofaffin iyayen nan nashi wanda ba sa kaunata da Abdullah. Shiru Mamsi ta yi, takaicin Wasila na cika ta ganin tana nema ta lalata musu aiki. Amma sai ta danne. Lallashinta ta shiga yi tare da ƙara tunatar da ita maganar da boka ya faɗa musu, tare da tabbatar mata cewa kada ta damu, da zarar ya dawo, tunda ba a can zai dawoma ba, za ta koma wajen boka a sake sabon aiki. Wannan karan za su sha mamaki. Da waɗannan maganganun ta kwantar ma Wasila hankali, suka rabu zuciyoyi babu daɗi. Bata hakura ba ta ci gaba da kiran Abdallah, sai ta kira bai ɗaga ba. Sai ga Wasila kamar za ta zauce daga falo zuwa sama, tana ta safa da marwa, domin kuwa ta yi ya kai sau 20 saboda ɓacin rai. Ta kasa zaune ta kasa tsaye, sai can ta ga tas ɗin shi na ban haƙuri cewa zai kira ta da safe. Sai lokacin ta ji sanyi. Sasa da suka dawo a kansu ta wuce takaicin da masifa ta yi musu, wai me yasa ba su hana Abdullah tafiya ba. Su abin ma dariya ba su, suka fara tunanin kila anti Wasila ta fara tabuwa saboda soyayya Abdullah. Iyalan gidan kuwa yau kaf a ɓangaren malam suka yi dinar dare. Dan daga anti Nafi har anti Safina kowace sai da ta tambayi kwana aka barta sannan ta zo. Asma'u duk ta takura saboda da ta daga ido sai sun haɗa ido da Abdullah. Ita gani take yi kamar hararar ta ma yake. Shi kuma tun ganin farko da ya mata da zuciyarsa ke bugawa. Ya rasa dalili, kuma duk sanda ya kalle ta sai ya ji faɗuwar gaba. Ido kawai yake saka mata, amma duk sai ta ji ta tsarku. Haka ɗazu lokacin suna jera abinci a babbar darduma da aka shimfiɗa a tsakar falon. Malam ita da anti Nafi da anti Safina su sun fita, ita kuma ta kawo jag ɗin zobo, sai gashi ya shigo sun dawo daga masallaci da malam. Da ta gan shi sai da ta dudiya da barbarta ta gaishe shi. Sai wani kallon ta ya kaikaice sannan ya amsa da lafiya. Daga nan ya zauna akan kujera yana latsa wayarsa. Da sauri ta ajiye abin da ke hannunta ta fice, zuciyarta na gudu. A ranta tana faɗin wannan ya cika mugun hali. Goben nan zan tafi.
Babu wanda ya fahimci halin da take ciki, tana dai zaune tana tsakura abinci, kanta na ƙasa. Tana jin sa Anti Safina suna ta waya da Anti Zainab da Yusuf. Nan ta ji suna faɗin su ma gobe suna hanya. Ta ƙosa ta tashi don gaban ta faɗuwa yake, kuma suna saitin juna ita da shi. Da ta ɗaga ido za su haɗa ido, kuma ita fuskar shi tsoro take bata. Baya fara'a ko kaɗan. Cikin ikon Allah sai wayar Aisha ta cece ta, da hanzari ta ɗaga kiran, tana mai tashi ta fice daga falon. A fakaice ya bi ta da kallo, cikin ransa yana yaba tsarin halittarta. Dan tana da duk abin da yake so game da matar da yake so ya aura. Ɓangaren maman Fati ta koma bayan sun gama waya da Aisha, sallar isha'i ta yi, ta koma ta kwanta. Ba ta san da hirar falon malam ta tashi ba. Barci ta sha sosai sai ƙarfe 4 ta farka. Yau ta makara. Tana tashi ta faɗa ban ɗaki ta ɗauro alwala ta zo ta tada sallah. Ita kaɗai ce a ɗakin kenan, maman Fati a ɗaya bedroom ɗin ta kwana. Dan ta ji shigowarta da asuba. Hajiya ko da 'ya'yanta kusan kwanan zaune suka yi. Wajen 12 malam ya ce kowa ya je ya kwanta. Aka bar Abdallah nan ɓangaren malam ɗin, a nan zai kwana. Dama already tuntuni ɗakin kwanansa na ɓangaren malam ɗin. Sashin Hajiya suka koma suka ƙarasa hira. Amma su ma ba su yi bacci ba, don sai da dukkanin suka ɗauro alwala suka yi nafulfuli na godiya ga Allah. Har da ita kanta Hajiya, sai bayan sallah asuba kowace ta koma bacci. Tana rama baccin jiya da ba su yi ba. Da asuba Asma'u ta tashi lokacin da ta idar da sallah asuba ta gama azkar ɗinta, bata koma ba, fita ta zuwa babban falon gidan inda ta tarar da maman Fatina ta haɗa abin kari. Gaishe ta ce cike da kulawa kafin ta tambaye ta da me za ta taimaka mata. Ferayar dankali da take yi ta sakar mata, ita kuma ta koma wajen dama garin kunu da za ta dama wa malam. Suna ci gaba da hira inda take son mamanta kenan. Ba ta da yarda da wai 'yar aiki ce za ta yi ma mijinta abinci. Tun da Hajiya ba ta da lafiya ita ke yin girki kullum, sai dai idan Yalwa ta zo ta taimaka mata da wasu ayyukan kamar wanke-wanke da gyare-gyaren waje. Tana zuwa fere dankalin kenan ta ɗora kaskon suya, ta kalli maman Fati tana faɗin, "Mama, yau fa zan koma." Dakatawa ta yi ta zuba ruwan zafi a cikin filas tana faɗin, "Yau kuma Ma'u, ai na zaci sai gobe." Girgiza kai Asma'u ta kafin ta ce, "Dama yau Abba ya bani, kuma ko ba haka ba gobe ina da zuwa asibiti." Shiru maman Fati ta kafin ta ce, "To shikenan, ki karya sai ki yara tafiya, kada ki dare. Ai mun gode." Da kai ta amsa mata kafin ta ci gaba da abin da take. Ita kuma maman Fati ta ɗauki filas ɗin ruwan zafin ta fice daga kicin. Kafin wani lokaci Asma'u ta kammala komai. Tana ƙoƙarin gyara kicin ɗin sai ga Yalwa ta zo. Nan suka gaisa ta karɓe ta, ita kuma ta koma ɗaki ta wanka. Ta iske har maman Fati ta shirya su Fatin cikin kayan makaranta. Sai tura baki suke suna faɗin ba za su ba. Maman Fati ce ta ce dole kuwa su tafi. Dariya abin ya ba Asma'u, ranta tana faɗin kuruci dangin hauka. Ko da ta fito daga wanka maman Fati ba ta ɓangaren. Kayan jikinta ta maida tunda jakar kayanta ga baki ɗaya tana ɓangaren Hajiya. Hijabinta ta maida kafin ta fito daga ɓangaren zuwa ɓangaren Hajiya. Tana shiga da sallama ta fara haɗa ido yana zaune a ƙasa kusa da ƙafafuwan Hajiya. Yana sanye da jallabiya. Fuskar sa amma kuma ta bayyana da rama kaɗan. Gabanta ne ya faɗi duk sai ta duburburce. Sanda Hajiya da sa'anci Safina ke amsa sallamarta. Cogewa ta a bakin ƙofar ta kasa shigowa, kanta na ƙasa. Hajiya ce ta ce, "A Asma'u, ƙara so mana. Jiya kuma sai aka yi min yadi ko?" Ta faɗa tana yar dariya. Jikin Asma'u sanye ta ƙaraso can nesa da Hajiya ta durƙusa tana gaishe ta. Ta amsa cikin sakin jiki. Tana ƙara faɗin, "Haba Ma'u, kuma shikenan jiya sai kiya gudu wajen Habiba." Kanta na ƙasa ce, "Ba haka ba ne Hajiya, bacci ne ya kwashe ni ban sani ba." Hajiya ce ta kaɗa kai ta ce, "Oho, ko da na ji. Kin tashi lafiya?" Ta amsa da lafiya kafin ta juya ɓangaren Santi na fita gaishe su. Amar yar wajen na fice ta rarrafo wajen ta. Ta yi kura za ta ɗauke ta tana satar kallon shi, kan shi na kasa yana latsa wayarsa. Da ƙyar ta ce, "Ina kwana?" Yana jin ta amma ya basar kamar ba da shi take ba. Ya lura yarinyar tana da jin kanta. Sai da Hajiya ta ce, "Baffa, baka ji mama na gaishe ka ba ne?" Sannan ya ɗago yana amsa da lafiya. Daga haka ya mai da kanshi ya ci gaba da latsa wayarsa.
Asma'u ko kanta yana ƙasa tana wasa da Amal, amma duk sai ta ji ta takura. Kai tana son ta shiga ɗakin Hajiya ta ɗauki kayanta kuma ta kasa. Saboda sai ta wuce ta gaban shi. Shi yasa ta zaman ta kanta na ƙasa tana wasa da Amal. Maman Fati ce da ta shigo ɗakin da ke da wani babban farantin kayan karyawa su. Bayan ta yalwace ita ma da wani farantin. Anti ta fice ta yi da sauri ta karɓe tana gaishe ta. Amsa ta yi cikin sakin fuska suka gaisa da sa Anti Nafin. Ta juya suna gaisa da Hajiya. Tana jin sa yana gaida mamanta, ta amsa tana mai tsiyar wanda ya bar gida. Ganin Asma'u zai nesa ce, "A Asma'u, baki shirya ba, kada fa ki yi dare akan hanya, ba shi da amfani." Da mamaki Hajiya ta kalle tana faɗin, ta shirya zuwa ina? Maman Fati ta ce Dutse za ta koma Hajiya, ɗazu take faɗa min babanta yau ya ce ta dawo, kuma gobe tana da aiki. Hajiya ta ce, kai da wuri haka Ma'u, gaskiya ban ji daɗi ba, da kin bari zuwa gobe. Kanta na kasa ta ce, Hajiya, ni ma na so haka, amma ina da aiki gobe ne da safe shi yasa. Jin hakan ya sa Hajiya ta ce, to shi kenan, mun gode sosai, sai kuma yaushe kenan in kin tafi Ma'u? Dan murmushi tai kafin ta ce, insha Allah zan da Hajiya. Kada ka Hajiya ce kafin ta ce, haka dai kika ce Ma'u, amma kila ai sai wata shekara biyan. Dariya sa Anti Nafi suka saka ma Hajiya. Ita ma Asma'u sai da ta dara da ƙyar ta miƙe tana miƙa Anti Nafi Amal. Tana faɗin, bari na shiga ciki na haɗa kayana. Ta gaban shi ta wuce, kafar tana rawa, zuciyarta kamar ta fito saboda tsoro. Kwata-kwata mutumin bai da rahama a fuskarsa. Wannan ai matar shi ta shiga uku ko a cikin ƴan uwa bai da fara'a. A nan ɗakin Hajiyar ta sauya kayan jikin ta sanya wata atamfar ta riga da siket waɗanda suka yi mata tas a jiki. Duk kayanta ta haɗa waje ɗaya, mayafin mahaɗin kayan ta ɗauko ta yafo shi a kanta kafin ta ɗauki ƙaramar akwatin. Babbar jakar na hannunta ta fito, inda Allah ya taimake ta wannan karan baya falon. Maman Fati ta tarar da Sadiya sai sa Anti Nafi. Kila shi ya koma ɓangaren malam. Ranta ya sanya sai da ta sake ajiyar zuciya. Ganin ta da kaya sa Anti Safina ta ce, wai ke ma saurin me kike haka? Kin ma karya kuwa? Girgiza kai dai kafin ta zauna a ƙasa tana faɗin, ba na son ne dare ne Anti Nafi. Magana abun kari kuma ban cika sa mu ciki na kuma in zan yi doguwar tafiya ba. Hajiya ta ce, a'a ma ke fa likita ce, ke ke gaya mai illar rashin cin abinci. Dan Allah maza ki zuba abin da yake so ki ci. Ina Mamman yake? In ya dawo da kai su Fati daga makaranta ya zo ya kai ki har can dutsen. Ba Asma'u kaɗai ba, ta maman Fati ta ji daɗi sosai. Asma'u ta ce, ai haka Hajiya, wahala za ta yi yawa. Da ya miƙa ni tasha na samu wata nawo. Ɗaura fuska Hajiya ta kafin ta ce, amma yi hakan Ma'u, ni ba na son haka, ba na son gaddama. Ki gama kawai ya wuce ya kai ki. Ta faɗa tana tashi ta fice daga falon. Karyawa sama-sama ta karya, ruwan ti kaɗai ta sha sai soyayyen kwai. Dan mutumin ta ne. Tana gama ta koma ɗakin Hajiya ta wanke bakinta da hannunta ta fito. Lokacin maman Fati ta fita inda ta ce ta same ta a ɗakinta. Akwatin ta Anti Nafi ta ɗauka zuwa ɓangaren malam. Ita kuma ta shiga wajen mamanta. Cikin bedroom ɗin ta same ta a gefen gado, ta duka gefenta tana faɗin, gani mama. Wata leda ta bata da turaman zani guda huɗu a ciki ta ce, gashi nan ki tafi da shi. Ɗinkakkiyar naki ne ke da Aisha, sai wanda ba a ɗinka ba, ɗaya ki ba a Ammi, ɗaya kuma matar babanki Halima, ga wannan. Tana miƙa mata kuɗi hannu biyu, Asma'u ta sa ta karɓa tana godiya. Idon ta duk ya ciko da hawaye. Miƙewa ce tana faɗin, ki gaida kowa da kowa, kada ki manta da addu'a Asma'u. A duk halin da kika tsinci kanki, domin ita addu'a ta wofin mumini ce. Allah ya miki albarka. Za ki biya wajen su kawu ne yake musu sallama? Kan Asma'u na kusa tana share ƙwallon ta soma ta ce, i zan biya. Dama ranar da na zo ba mu haɗu da kawu ba. Na gode mama, Allah ya saka da alkhairi. Ta faɗa kwalla tana zubo mata. Tausayinta ne kawo maman Fati ta rungume tana lallashinta. Ta sa hannu ta share mata hawayen. A falon malam suka tarar da su dukkaninsu. Ko shi ma malam ɗin bai ji daɗin tafiyarta ba, amma kuma babu yanda ya iya. 20,000 ya bata, Hajiya 10, sa'an na fi kowace ta bata turmin zani. Anti Safina ta haɗa mata turaren jiki, wato humra mai kyau da kamshi. Asma'u ta rasa kalar godiyar da za ta yi, babu abin da za ta ce waɗannan mutanen sai godiya. Abin da ya bata mamaki, Baffa na waje amma ko ɗago kai bai ba. Daga ƙarshe tashi ma ya shige wani korido inda zai sada shi da ɗakunan baccin sashin malam.
Lokaci da yana kara waya a kunnensa. Da kallo ta bi shi a sace, a ranta tana faɗin kowa na gidan na da mutunci amma ban da shi. Har da malam a cikin masu yi mata rakiya zuwa harabar gidan inda Mamman zai kai ta. Sa'an Nafi su suka sanya mata kayan a mota. Da za ta shiga motar sai da kwalla ta zubo mata, ta rungume Hajiya da sa'an Nafi. Maman Fatiko na baya ta ki bari masu haɗa ido da Asma'u. Ba ta son kawaicinta ya ƙare ne. Shigewa ta shiga gidan gaba. Ta shiga gidan gaba kenan suka ji wani ɗin mai gadi ya buɗe gate. Motar Yusuf ta sa kai shi da Zainab da 'ya'yansu. Nan fa waje ya karaɗe da murna, ita dai Asma'u bata fito daga motar ba. Zainab ce ta logo suka gaisa. Yusuf daga nesa ta hange shi ya suka fice da harabar gidan suna ɗaga ma juna hannu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.